Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin tsira, annabin aminci, annabin daraja, maɗaukaki mai haske, annabin ni'ima, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah, wanda Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba, ba zai kamarsa ba.
Muhammadu Rasulullah.
Ba a haifo wani ɗa tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ya irin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi manzan Allah, ‘yan uwa, mai albarka ne ɗan masu albarka. Shi sa na ce Allah subhanahu wata'ala da ya ce a Ƙur'ani, wala in shakartum la azidannakum. Allah ce in na kyauta kuka gode.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki. An gane? Bin Abdullahi Rasulullahi. Tatattun tsarkakun iyaye kenan. Ba a taɓa samun iyaye a duniya irin Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina ba. To ai duk girman ɗanki aka ce wa ɗanki, ƙarshe ki ce Annabi Ibrahim. Layusa. Sai da Amina waye ɗanki ta ce Annabi Muhammad.
An gama magana.
Yohanes waye ɗanki? Annabi Musa. Sai da Amina waye ɗanki? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maryam waye ɗanki? Annabi Isa. Amina waye ɗanki? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su ba ne? To ba a samun wata mace a duniya wacce ta tsuguna ta haifi ɗa wanda Allah yake son ɗan da ba irinsa a taskarsa kamar sai da Amina. Allah bai ajiye wani uba ba a duniya wanda ya haifi ɗa wanda ikai Sayyidi Abdullahi. Dan mu da ɗan ake yi ai. In an ce kai waye ɗanka ice wani, sai a ce sai dai Abdullahi waye ɗanka, sai ya ce Annabi Muhammad. Kaga kat an gama magana. To ka ji dalili. To ƴan uwa, shi yasa muke godewa Allah. Ya yi mana baiwa ya ce ku al'umma annabi, annabi naku ne, ku nasa ne. Annabin ku ne, ku kuma al'ummarsa ne. An gane? Allah ce da annabi wa amma bi ni'imati rabbika hadith. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Allah ba annabi ya kirkiro shi. Ya haɗa kansa da shi. Ya ce a faɗe ni a faɗe ka. A girmama ni a girmama ka. A tsarkake ni a tsarkake ka. A faɗe ni a faɗe ka. An gane? A darjanta ni kai ma a darjanta ka. A faɗi sunaye na a faɗi sunayenka. Da Allah ya tafa sai ya ɗau sunansa. Sunansa na buwaya sai bi annabi Muhammad. Billahi lazi sunansa na buwaya. Na sha ga wannan sunan ku kula da shi. Kaga sunan na Ar-Ra'ufu. Kaga wannan sunan na Allah ne, Allah ina jiji da sunan. Sai bi annabi Muhammad. Ice ana ra'ufu anta ra'ufu. Sunan kuma wanda duk Allah iwa rahama kowa ya shi. Da wannan sunan da zan faɗa da shi Allah zai ma rahama. Ko annabi ne da ita zai shiga aljanna. Ka san mecece Ar-Rahimu? Ice ana rahimu anta rahimu. Bil mu'minina ra'ufun haka Qur'ani ya ga manzon Allah. Ai magana ta ƙare. Ice ni mai gafara ne, ni mai afuwa ne, an gane, ni mai yafiya ne, kai ma haka. Duk wanda ya zo gaban annabi, annabi je ka mun yafe ma. An tashi. In yi ce ka je mun gafarta ma shikenan. Wa ya ba sunan Allahu ne. In ka zo annabi ce ka je mun baka aljanna. To ita ce Arrahimu ai. Duk wanda zai shiga aljanna a ran alkiyama na rantse da Allah da Arrahimu zai shiga. Baka je masu fasara ma bismillah in sun ce bismillahi muna fara karatu Da albarkacin sunayen Ubangiji.
Na'am.
Na taɓa gaya muku sunayen Ubangiji 4000 ne.
Na'am. Na'am.
4000 sanarwa da kansa shi kadai, ba ne sani sai shi.
Illallah.
Ɗaya.
1000 sai da annabawa.
Na'am.
Biyu.
1000 mala'iku.
Uku.
300 Attaura, 300 Zabura, 300 Injila.
La ilaha illallah.
Nawa kenan? 900.
Na'am.
Saura 100.
Na'am.
99 isa Alƙur'ani.
Na'am.
Saura ɗaya.
Ɗaya isa ɗigon ɗan ba lailaye.
Na'am.
Duk ilimin ka baka san shi ba.
La ilaha illallah.
Sai dai ka ce bismillahi muna fara karatu. Haka za ka ce.
Na'am.
Da albarkacin sunayen Ubangiji.
Na'am.
Ar-Rahman mai kyauta a duniya amma
Na'am.
magamiya.
Lafiya.
Ibe kafiri wanda baya bin sa, ibe mumini.
Na'am. Na'am.
An gane? Wanda ya bai yarda da Allah ba sai Allah ya ma a gidan ni'ima ta duniya.
La ilaha illallah.
Allah ya bashi kuɗin da ba zai taɓa su da hannunsa ba.
La ilaha illallah.
To ai wannan yafi kuɗi, yafi kowa kuɗi a duniya ai ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Kuma gashi shi Allah jibe ya za ka yi da shi?
Gaskiya ne.
Ba yadda za ka yi.
An gane?
Na'am.
To haka Allah yake, shi kyautarsa ta gama a nan duniya, mai bin sa da wanda baya bin sa Allah ce duk zan baku. Allah ce bana zalunci. In halicce ka in hana ka abinci, ce ba zan yi ba.
Na'am. La ilaha
In halicce ka in hana gun kwana, Allah ce ba zan yi ba. In halicce ka in hana ka zanin ɗaurawa ko riga ba zan yi ba.
Gaskiya ne. La ilaha
In halicce ka in baka abin sha in hana ka, ba zan yi ba.
Na'am.
Allah ya ce tunda na yi ka zan baka duk wayannan.
La ilaha illallah.
Amma in baka bi ni ba, Arrahimi mai jin kan mu'minai a lahira.
Na'am.
Arrahimi me sa ‘yan aljanna a cikin aljanna da wannan suna.
Na'am.
Da Allah ya ta sai ya ɗau sunan idan ka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Qur'ani ne bashi.
Gaskiya ne.
Shi sa a duniya in annabi ce ya baka aljanna kai ta munna mala.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi sa kullum ake ta addu'a kaga annabi a mafarki.
Gaskiya ne.
In ka gan shi ice kai mun baka aljanna.
La ilaha illallah.
Ce ne da wani mun bashi aljanna.
Gaskiya ne.
Na rantsi da Allah ta bayu.
La ilaha illallah. Gaskiya.
A zahiri ko na sha gaya muku annabi zauna a fada in yana nishadi sai ya raba aljanna kamar kosai da yara.
Na'am. La ilaha illallah.
Wane mun baka kai mun baka kai ma kai ma kai ma kai ma kai ma. Allah kuma Jibrili zai ce Allah ya ce wannan aljanna da ka ba ai ba kai ka ba ba shi i bayar.
La ilaha illallah.
Kuma a zahiri wanne ce ya bayar annabin.
Sallallahu alaihi
Amma a baɗi ne Allah ya ce mu muka shiga muka faɗa muka mun bayar.
Na'am.
Kaji ba?
Na'am.
La ilaha illallah.
To waye masa wannan kyautar?
Allah.
To ai kaga wannan ni'ima ce da Allah ya ce zantar da ni'imar da muka yi maka.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Muka ɗau sunanmu muka baka, muka ɗauki ɗaukakanmu muka baka, muka ɗau amincin muka baka, muka ɗau ni'ima muka baka, muka ce kai ne rahamanmu a sama, kai ne rahamanmu a ƙasa, kai ne rahamanmu a gabar da yamma kudu da arewa.
Na'am. Na'am. Manzon Allah. Manzon Allah.
Sammai gaba ɗaya ba mu ajiye rahama irin ka ba.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Akwai wata magana?
Na'am. Haka
Shi yasa kake ganin shi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah ya masa kyauta wata irin kyauta a kai shi kyautar da ba a yi kowa irin ta ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka yake.
An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, annabi mai afuwa ne, annabi mai gafara ne, annabi mai rahama ne, annabi mai ceto ne. Sannan annabi alaihi salatu wassalam abun a dogara da shi ne, mai taimakon bayin Allah ne.
Amin. Gaskiya ne.
Kuma na gaya muku sama da ƙasa ba ne taimaki Allah kamar annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya taimaki Allah.
Na'am.
Ka san dalili?
Na'am.
Qur'ani ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbita aqdamakum.
La ilaha illallah.
Ya ku masu imani, haka Allah ya ce, ku zo ku taimake ni zan taimake ku.
La ilaha illallah.
Idan kai farar hula, Allah ya ce ka taimake shi.
Na'am. Na'am.
To ya wanne ya zo da Allah, ya zo da Qur'anin da aka gaya maka haka? Akwai mai taimakon Allah irin Annabi Muhammad? Ko shi ai ba za ta yi aiki kansa ba, kai kuma ta yi aiki a kanka?
Gaskiya ne.
Eh?
Na'am.
Ko mutanen Madina ya ke ce ansarullahi, masu taimakon Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Me taimakon da suka yi? Karɓa annabi da suka yi. Amma Allah ya ce tunda kun taimaka ni kuka yi wa.
Karatu ga hujja.
La ilaha illallah.
Ni kuka yi wa.
Na'am.
Ba ansarullahi ake ci musu ba?
Ansarullah.
Ko ba ansaru ake ci musu ba? Ansar taimako kenan.
Na'am.
Shine Allah ce in tansurullah. In kun taimaki Allah yansurkum.
La ilaha.
Allah ce zan taimake ku.
Na'am.
Ko ya tabbata aka da muku in tabbatar da digadigun kuran alkiyama ku tsallake sirati.
Saka miki shi. La ilaha illallah.
Na'am.
Karatu ga hujja.
Sai aka ce to in dai taimako kai za ka yi wa Allah kai fara hula.
La ilaha.
To Allah wannan ya zo da Allah ɗin, ya zo da Ƙur'anin Allah ɗin, ya zo da faɗar taimakon, kuma shi aka taimaka ma Allah ya ce in kun taimaki annabi ni kuka taimaka.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
To ya kuma wannan aka ce an taimaka da shi, ya shi kuma yake a gun Allah?
Mm.
Akwai kamar sa? To kullum abin da muke so in an faɗi kalma Akan annabi tsaya ka tace ta ka nutsu, kakka shiga hauma hauma.
Ina. Gaskiya ne shi. La ilaha.
Duk me yasa ake tuntuban?
Wallahi.
Mutum ya fito ce Allah ba zai taimake ni, annabi ba zai taimake ka ba. In ka ce annabi ba zai taimake ka, ce Allah ma ba zai taimake ka ba.
Gaskiya ne.
Shi ne ba matsayin kalmar wannan kalmar, kuma tuntube ce.
Ba ƙarami ba.
Allah karɓa mu da ita. To Allah subhanahu wataala shi ce da annabi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuma na taɓa gaya muku, annabi Muhammad alaihi salatu wasallam, wallahi da ije mi iraji, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah.
Dan Allah kalli saman nan fa kaga.
La ilaha illallah.
A ce mutum ya keta ta.
La ilaha.
Ya tafi, ya tafiyar da buraka ta tsaye, Jibril ya tsaya, shi da Allah suke tafiya.
La ilaha illallah.
Akwai abin da ya fi wannan?
Ba.
Ka hau jirgi ka ga tashin hankali.
La ilaha.
Ka tsaye ko ƙasa.
Na'am.
Ala gafarta malam.
Gaskiya ne.
Ka ga ka ce a'a lalle annabi annabi.
Allah ya lafiya.
Allah manzan Allah manzan Allah.
Sallallahu alaihi Rasulullah.
Rasulullahi. Habawa malam.
Allah lafiya.
Ya keta ije inda mala'ika bai isa je ba.
La ilaha.
Kai ala gafarta malam, in kana tunani ma me za ga ya annabi?
Gaskiya ne.
Sai dai ka rungume shi ka riƙe ka ta addu'a Allah ya baka shi.
Gaskiya ne.
To da ida daga mi'rajin
Na'am.
akan hanyar situwa a tsakanin sama da ƙasa a kwarin ranuna'a sai ga wasu mutane suna neman raƙumi sun rasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai sai suka ji da sama wani ya ce kai raƙumin kuke nema? Suka ce eh waye? Sai ce ni ne. Ga raƙumin kunun yana kiwo a kwarin ranuna'a.
La ilaha illallah.
Ku je za ku samu raƙumin, amma in kun wayi gari kan rana ta fito ku je maka ku ce kun ji wani mutum.
Na'am.
An gane ka san inda aka yi abun kusa da Baitul Maqdis, amma an yo gangara.
Na'am. La ilaha Na'am.
Ku je nan, ku je maka ku ce kun ji wani mutum a sama yana cewa ga raƙuminku a kwarin ranuna, ku je ku ba su bishara.
La ilaha illallah.
Suka ɗaya kai mutum ne ya ce eh ba irin kuwa ba.
La ilaha illallah.
Annabi sai ya ce ayyukum misli, ku irina ne.
Na'am. Na'am.
Haka hadisin Buhari ya kawo da Muslim.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ce ko ba irina ba ne. To ai haka ne ai.
Ayya.
Kai waye kai?
Na'am.
In ka ji annabi ya faɗi wannan a babun tawazu'unsa ake ce masa sahibu tawazu'u, ma'abocin kaskan da kai.
Karatu ga hujja.
Shi manzo Allah a shafinsa kenan sai ya faɗi irin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Izo maka da asuba ta ya fito sai ga Aba Jahal.
La ilaha. La ilaha.
Sai ya ce ɗan gidan Abdullahi jikan Hashima kai ne sarkin waye, da me aka zo ma? Yace kai je an yi tafiya da ni. Ila aina? Yace kai aje an tafi da ni zuwa Baitul Maqdis.
La ilaha illallah.
Daga can na ga annaba an tashe su ne musu sallah.
La ilaha illallah.
Na je sama ta ɗaya ta biyu sai Abu Jahal ce tsaya tsaya. Kai da baka da fuffuke.
La
Ai kafiri ne. Kai da baka ya aka ka tayi sama to yanzu kai in na tara mutane ka ce ka je Baitul Maqdis kuma a dare ɗaya sun san gudu ina doki kwana 40 daga harami Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, kwana 40 je kwana 40 da annabi ce a sakan bakwai ije idawo.
Na'am. La ilaha illallah.
Yaya? Ka san hankalinsa ya tashi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
Na'am. Na'am.
Haka Allah ya ce a Qur'ani cikin suratul Isra'i.
Na'am. Na'am.
Sai aka ce ma suratul Isra'i aka kiranta surar tafiya da manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya ce subhanallazi asara bi abdihi, yi na tafiyar da bawa na tsakar dare da jikinsa da ruhinsa ya kazatan ido biyu.
La ilaha illallah.
Ka san wasu ne suke cewa ai da bi ruhihi, to ba bi ruhihi ba.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi to ai subhanallazi asara bi abdihi.
Gaskiya ne.
Bi abdihi.
Na'am.
To ya zaka masarata?
Ta.
Sai ya ce bi ruhi kuma?
Ina.
Gashi ya ce bi abdihi.
Allah ƙara lafiya.
Akwai cikakken bawan Allah agun Allah kamar annabi Muhammadu? Wallahi allazi babu shi.
Lafiya.
Kowa bayan sa yake bi. Ka gani?
Na'am. La ilaha.
To kullum ake cewa mutane ku daina rage wa annabi.
Gaskiya ne.
Shi ba za ku iya rage shi, kan kuke cuta.
Gaskiya ne.
Kana rage sai Allah ce ku datse mun shi.
La ilaha illallah.
Bin da yake mun ƙarya yake.
Oh.
Ko ya ka taɓa annabi sai Allah ce da shi kake.
Gaskiya ne.
Dama kai ke cewa kana taɓa annabi ce ba da ni yake Allah.
La ilaha illallah.
Kaga ka da ka taɓa annabi?
Ina.
To ka ji ba?
Na'am. La ilaha illallah.
Kawai sai annabi ce zan faɗa. Za ka tara mutane ka ce musu ka je Baitul Maqdis, ice eh. Annabi ito gida. Yana gangara a Bajal sai ga wannan Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa, shugaban masu imani, la ilaha illallah.
Na'am. Masoyin manzon
Kawai yana gangara sai ga Abajal ce a Abubakar zo ka ji mutumin naka ji ya ce an yi tafiya da shi.
Sai ce wallahi Aba Jahal da zai ce da ni ya kora tafiyar sama ya je al'arshi inda Allah yake, wallahi zan gaskata shi. Ko bai san da magana ba.
La ilaha illallah.
Ka ji ba abin da Abubakar Siddiq ya faɗa.
Radiyallahu anhu.
Dan Allah ya nuna girman martaba darajar Abubakar Siddiq. Na rantse da Allah da Annabi ya hawa nan saman sai ji ana kiransa da murya Abubakar Siddiq.
La ilaha illallah.
Sai Abubakar ce, sai Annabi ce ya rabbi a ma'ana Abubakar. Ya rabbi Abubakar shi ma ya zo nan muryarsa ce? Allah ce a'a, wani annabi ko mursali mala'ika ko mursali bai sai zo nan ba.
La ilaha illallah.
Kaga kat kenan.
Gaskiya ne.
Na Allah ce na san a cikin al'ummarka, a cikin bayana ka fi son ka ji murya Abubakar Siddiqu. Shi sa ina bacci na arota nake mazance da ita.
La ilaha illallah.
To wannan kare na shi Allah ya ƙyale ka.
Ina.
Waye kai? Ka ga duk duniya ita kaɗai Allah ya ɗauko murya Abubakar. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Abba malam.
Mun gode.
A dole ka riƙe waɗannan da aka na sabon.
Girma ya kai girma. La ilaha illallah.
Annabi izo Abubakar Abaja ita raja ba ita aka cika.
Na'am. Na'am.
Tsautsayin za a musulunta.
La ilaha illallah.
Haka ai shi annabin ka ce za ka yi makirci wa makaru wallahu khairun.
Makiri.
Haka Qur'ani.
La ilaha
Allah ya ce kai ni ma fa makiri ne.
Allah ya lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Sai kuna ɓoye boyen karatu?
Na.
Allah gafarta mala.
Gaskiya ne.
Allah ya ce kuna makirci. Ni ma ne na fi kuma makirci. Ni ne makirci. Ice ni ne ma makirci.
Gaskiya ne.
Duk kulle kullen da zaka yi sai ya zo gaban Allah. In ya ga dama yayi, in ya ga dama ya ce ba zai ba. Ba shi kenan ba?
Kenan.
Ai ba kai ne da kullum ba, kai gaya ma akai ma. Ce kai maki na Allah ne mai kyau. Kai naka na shirme da zai kulle liƙa ma.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
Ka gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala an taru sai aka turo a kira annabi. Annabi ya wo shiga.
La ilaha illallah.
Ya yafa mayafi, ya sa izari kwarjalle, an gane, ya ɗauko takalmi isa, ya ɗaura rawaninsa, nan ɗin waje, nan ɗin sama a waje. Ya to ina ƙyalli ina sheƙi, duk wanda ya hango annabi daga can faɗuwa suka rinka yi.
La ilaha illallah.
Saboda ƙyallin jikin annabi Muhammad. Abubakar sai bi Aliyu kai karramallahu wajahu, ce wallahi da izo nan ɗin annabi i kalla sai ya rinka ganin jikinsa a jikin dantsan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliyu dan Abu Dalibi. Ko yaya?
La ilaha illallah.
Kaga jiki ya zama mudubi? Ka san ko ka sai irin naka ne dukun dukun ga wata wala ai ba irin sa ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga to yasa a kullum abin da ake cewa da bawan Allah ya tsaya nutsu.
Gaskiya ne.
Ka tsaya ka shi annabi ba irin kowa ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi daban Allah subhanahu wataala izuba shi.
Gaskiya ne.
Na gaya muku.
Mun gode.
Wallahi alazim Allah ya kira Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu.
Na'am.
Ya kira Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu.
Na'am.
A mala'iku ba kamar wa'ancan.
Babu.
A mutane kaf annaba ba irin wa'annan.
Gaskiya ne. Babu.
Sai ya ce Jibril na rantse da zati na.
La ilaha illallah.
Sai ya buɗe wata farfajiya sai ga sura annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce Jibrilu ni ne mai kun kunu. Tsaya ka ji maganar nan. Ya ce na zuba habibi inda nake so in zuba haka na zuba shi.
Gaskiya
Daga kansa na gama zuba jiki.
La ilaha illallah.
Na seta gaɓarta ta yi daidai da inda ni Allah nake so.
La ilaha illallah.
Na tsara kyansa inda nake so in zama haka ya zama.
Na Muhammad.
Za ka kamo shi?
Ina.
Mai kun kuni ice da kanka na gama iya halitta kai.
An gama.
Ka san Allah kuwa? Ice da kanka na gama iya halitta?
La ilaha illallah.
A malam, in baka riƙe wannan annabi ba kai asara ba. Kai asara a duniya kai a lahira.
Gaskiya ne.
To kuma kai in Allah yana bi annabi abu, ina ruwanka?
Na.
Ai ko kafiri Allah ya bi abu ba ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
Fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Amin.
A hannun Allah take sai ya ɗauki abi bai kafiri.
Gaskiya ne.
Kawai in kana son zama lafiya bi shi.
Shi kenan.
A to in ka ja da shi da Allah za ku ja.
Gaskiya ne.
Ba haka tsarin yake ba?
Na'am.
To bare a ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In karatu kake takama daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim akan harshen sa kaji.
Annabi Muhammadu.
Qur'anin nasa hadisin kuma shine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu wa sunna shi kitabun shi sunna.
Annabi Muhammad.
Duk abin da ya gaya mata shi sa Allah ya ce ma atakum rasulu in wannan annabin ya baku ku karɓa. Wa ma nahakum anhu in ya ce ku bari ku bari.
Allah ya
Ai Allah wannan magana da ya faɗa wani abu ne ai. Yanzu annabi ya ce in ku aljanna ka ce a'a.
Na.
Ai ko ka ce a'a. Wallahi shi kaɗai ne yake iya ɗaukar aljanna Allah ya raba ta.
Gaskiya ne.
Ice da ya ungo aljanna ko a mafarki annabi ce an baka aljanna, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ai ka kudirce kai dan aljanna ne. Wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamathalu.
Wane shi?
Aka ce wanda ya ganni a mafarki a fili ya ganni, shaytan baya misali da ni izo ce ga annabi Muhammad.
Wane shi?
Magana ba ta kare ba.
Ta kare.
To kullum abin da ake so da musulmi idan na tsallaka abin da ya fi ƙarfin sa.
Gaskiya ne.
Ka ji musulmi dan musulma wai har ina gano wata illa a shashin annabi. Musulmi fa ba kuna duba media ba, gashi nan ba.
Gaskiya ne.
Ka ga mutum malam in ka gan shi dama to dama baki haka yake.
Rashin rabo ne.
Allah to ai abin da yasa duk baƙaƙen ka fita ba sa irin wannan su.
Na'am, gaskiya ne.
Sai ka dawo gida sai ka ga wani musulmin da zai haɗu da kai a abun nan, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku haɗa kanku uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya.
Annabin nan shine annabin ku, shine rabon ku.
Na'am.
Ba shi ba ne?
Haka yake.
To kai annabin kuma da Allah ya masa arin gizon rahama, arin gizon albarka, daraja, ɗaukaka, komai ya bashi.
La ilaha Na'am.
To dan Allah ba shi zaka riƙe ba?
Dole.
To sai ka tafi kame kame.
La
Wai ka rinka gano ai ba a ce ka ji ba, ko a ce wai an zurfa, me aka zurfa?
ilaha. La ilaha.
Wannan Allah ɗau sunansa ibashi, ya ɗau ibadarsa, duk ibadar da mala'iku za su yi ko annaba ko manzanni bare mun falhula, na rantse da Allah an ba annaba ba.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya. La ilaha illallah.
To me kuma in akwai wannan, akwai alfarma ta wannan?
Mun gode. Babu.
Allah ce duk inda aka faɗe ni sai an faɗe ka.
La ilaha illallah.
Wata ruwaya ma hadisul qudusi ce ya habibi, inda duk aka faɗe ni a faɗe ka, kai a faɗe ka ma ƙyale na an faɗe ni.
Na'am. La ilaha illallah.
Karewa kenan.
Sallallahu alaihi
To kuma kai mutum musulmi, kai da aka baka kyauta annabi ma da zaka ji daɗi, ruhinka irin ka kyalli ina fari, ko kuma kai zaka ji kana faɗa ana kabbara, ka ji ba?
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu.
Amin.
To shi ne wannan ta sa Aba Jahal ibn Hisham ya zo ya hau kan dutse, ya ku mutanen Maka na gaban yamma kudu arewa, ya kai sarkin Maka, duk abin da ɗan wajen Abdullahi jikan Hashima yake faɗa muna jinsa.
Na'am. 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 Na'am.
To yau ya yi kat, ya ce ya je sama.
To fa. Subhanallah.
To ba saman zai mana bayani ba, ya ce ya je Baitul Maqdis.
Na'am.
Umar ya ce na mu zo, Walid ibn zo. Ukun nan kaga Umayyah dan Halafin, Walid ibn Mugira, Abajal ibn Hisham, Uqbat ibn Abi Mu'aydin, Abdullah ibn Qami'a.
Daya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar.
Kaga wayannan ba kafire tatattu irin su.
Na'am. Subhanallah.
Duk wayancan da za a faɗa su mai salama duk yaran su ne.
Subhanallah.
Duk wani wanda zaka ji an faɗe shi, an gane?
Na'am. Na'am.
To wallahi irin su aka ɗabi ibn Huyayyi, suka Abu ibn Asharaf, duk yaran su ne, ba su kai wayannan ba.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah. Kai.
Annabi ya zo, ka gane?
Na'am.
Yana kyalli ina sheki. Na rantse da zatin Allah, kalli sai di Allah karramallahu wajahu.
Amin.
Sufi ne.
Na'am.
Da izo nan ɗin annabi ikalla, izra ido sai rinka ganin fuskarsa a jikin dantsan hannun annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi kan mudubi ta koma.
La ilaha illallah.
To akwai jiki irin wannan?
Ina.
Abaja ya ce to mu abin da muke so da kai ba sama za ka siffata mana ba, mu ba mu da fiffike ba mu je ba.
To fa.
Ai ka san shege ne shi, ai munafiki ne.
Na'am. Na'am.
Yace abin da zaka siffata mana ga Umayyatu dan Halfi, ga Walid ibn Mugira, an gane?
Na'am.
Ga Abdullah bin Qami'a, ga Uqbat ibn Abi Mu'aydin. Wa'annan mun je Baitul Maqdis kwana 40 muka yi muna tafiya. Da kwana 40 ka ce kai a daren jiya ka je ka dawo. Annabi ya ce a kibta ido bakwai.
La ilaha illallah.
Ba shine sakan bakwai ba?
Na'am.
Ka ji fayin da ya ce.
Na'am.
Sai suka ce to duk ka sifata mana sama, kawai sifata mana Baitul Maqdis. Annabi da ije bai shiga Baitul Maqdis ba, shige waye.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabi ya jim ya ce to Baitul Maqdis, suka ce eh. Sai Allah ya ce Jibril sauka kasa, ka je ka nannaɗe shi kamar tabarma gaba ɗayansa da area gun, ka sa shi a fuka-fukai, ka ce da habibi ni na sani shi na wani, ba abin da zai in ba shi kunya.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Sallallahu
Ka kai ma Baitul Muqaddas ka shimfiɗa in nuna musu in gaya musu ɗaya bayan ɗaya, waje bayan waje.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Kawai sai ga Jibril fa ya sauka. Allah ce a gaida kai, kai nasa ne shi naka ne. Ka ji maganar nan, yana gaida kai, kai naka ne shi naka ne.
La ilaha illallah. La ilaha
To dan Allah, Allah, Allah ine masa abubuwa.
Gaskiya ne.
Wallahi kullum na tuno sai an ga to ai mu daɗi za mu ci.
Alhamdulillah.
Mu al'umma annabi, wallahi allazi ba a taɓa samun al'ummar da Allah ya tsarkake saboda annabi kamar mu.
La ilaha.
An tsarkake mu, da za a buɗe mu karatun ba ku duk yan aljanna ne.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi kuwa shiru ake yi dan abu ku dan yi aiki. Ka gani? Allah wallahi annabi rahama kana san sa, to ina kai na wuta, wutan me?
Saka. Na'am.
Ka ji maganar nan fa. Shi sa duk wani wanda zai ce kai dan wuta ne kace ƙarya kake.
Kowaye.
To me wutar ba tasa bace.
Kawai. Gaskiya ne.
Sadda Allah ya kirkiro wuta ko mala'iku bai yi su ba.
Gaskiya ne.
Kawai tasowa suka shiga wutarsa da aljanna.
Na'am.
Ke wannan zan sa kangararru, wannan zan sa masoyana. Kawai shikenan. Su ma ganin ta suka yi.
Gaskiya.
To kai in ka zo ka ce zai kona bawansa, Allah da kansa ya ce da annabi.
Na'am.
Ya ce ya habibi, menene hikiman ne Allah in halarci bawa kuma in ƙona shi a wuta, ba na zalunci.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Shi sa duk saɓonka sai Allah ce zo in karɓe ka.
Na'am.
Mun gode.
Wallahi in duk inda aka taka a duniya zunubinka ne, ko in dai ba shirka, in dai baka da abu guda biyu, ba shirka da Allah,
Na'am. Na'am. Na'am.
Tsaya.
babu kuma taɓa mutuncin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
To in ka je gun Allah duk girman zunubin ka ga dai duniya a ce din naka taka laifinka ne, yaya yawan sa bai yawa ba, wallahi sai Allah ya gafarta ma.
Ya yawa. Mun gode.
Ba wani mutum da ya ce Allah ba zai gafarta maka ba.
La ilaha.
Kawai taubatan nasuha za ka yi, la taubatar kazibina.
Na'am.
Tuba mai kyau. Allah na saba ma, na taka dokar ka ne maka taka kaca, bayin ka ma na tattaba su, ne musu wulakanci.
Subhanallah.
Allah na gano zaka kama ni, kuma kana ji na kana kallo na, kai ka ce ba ka zalunci, ka ce ma haram ne akan ka, mu ma ka haramta mana.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Allah na yi ai mun afuwa kuma ne nadama, ba zan ƙara yi ba. Astaghfirullah, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa, shikenan. Sai Allah ya ce ku ɗauko diwanin zunufinsa.
Ayyau.
La ilaha illallah.
Nawa ne? Ya ce miliyan 100 ne. Allah ya ce ku mai da shi lada, mun gafarta masa.
Alhamdulillah.
Dama saɓon bai rage mu ba, in ya mana bauta ba mu karu ba.
Mun gode.
Haka yake.
Haka fa a tsarin Allah yake.
Na'am.
To kai bawan Allah in ka zo kana shiga hurumin Allah da waye kai?
Ka.
Ka shiga tsakaninsa da bawansa, mai ka sani a ciki?
Na'am.
Kullum ka ɗauki babun tuba fa, wallahi na ɗauki har tunani nake.
La ilaha illallah.
Ce to wai wanda zaka ji ya ce wani kafiri ne, to wa zai da wannan kafirci? Kawai ban kai laifi kawai sai ya ɗauko kaula sanyi maka. Ka ji wannan magana fa. Wallahi shi kuma ka'idarsa in ka faɗa ko ya aiki akan wannan ka faɗa ko da kanka.
Dole.
Ya billahi.
Shi ne tsarinsa ai.
Cikin dangi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ai ba wanda zai faɗi gaban Allah ya ajiye wannan gabansa.
Na'am.
Duk laifinsa ishiru.
Shi kenan.
Dugum to ai da Allah ta sace duk wanda ya balaga ga raqibu da atidina.
Mm.
Ku je ku tsare mun shi, kai raqibu rubuto aikinsa mai kyau, atidu rubuto mara kyau.
Gaskiya ne.
Mm.
Kai atidu kai ne raqibu kai ne sarki. In ya zo zai rubuta mai kyau kawai rubuta zai. In atidu zai rubuta sai ya ce dan jinkirta man nan da awa ɗaya ko zai tuba.
La ilaha illallah.
Sai fa an kwana ina cewa ɗan ƙyale shi.
La ilaha illallah.
Wallahi sai ka kwana 3 zuwa 2. Sannan sai ce to ya manta rubuta maka kawai.
La ilaha illallah.
Kuma ka kankantar da shi a gun rubutawar.
Kai.
Izo i rubuta ya kankantar da shi, in zai faɗa ce a ka kankantar da shi. Yace to ai haka ya ce ka kankantar da shi, al'umma annabi ne.
Sallallahu alaihi.
Wallahi malam. To dai Allah ba mu ji daɗi ba, ana ta mana afuwa saboda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umman baya ba haka ba ne.
Na'am.
Saka da alkhairi.
In ka aikata zunubi wallahi baka isa ka tara Allah ya gafarta maka ba. Waye kai? Sai dai ka je gun annabi.
Mm.
Annabi wane jiya ne ta'adi ne barna ne zina ne kaza. Ba zan iya tara Allah ya gafarta min ba. Ka roƙi Allah ya mun afuwa ba zan sake ba. Ku yi sharɗi da annabin sannan ya je gun Allah, Allah ya gafarta ba.
Na'am.
Muku Allah ce na cire da annabi tambaye ce to saboda kai na cire hijabin tsakanin al'ummarka. Duk girman zunubi a tare na cire kwarjini.
Mun gode.
La ilaha illallah.
Da kai ka tare Allah ma.
La ilaha illallah.
Na wani mutum.
To mutum wannan bai ishe shi aya ba.
Gaskiya.
Jibril ishin fuda Baitul Maqdis a gaban manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Allah ce kai nasa ne shi naka ne ba zai baka kunya ba.
Mm.
Komai ya ƙare.
Gaskiya.
Allah ce mai tunanin me za ka yi? Ga Baitul Maqdis. Allah ce a kama ka siffata shi. Jibril haka ya fuka-fukansa.
La ilaha.
Ya ɗauko shi kamar tabarma sabuwa ya shimfiɗa a gaban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce salamu alaikum. Sa Abubakar Siddiqu, su Sayyidi Aliyu, an gane su Umar bin Khattab da sauran su Sayyidina Hamza, su Sayyidina Uthmanu, su Sa'ad bin Abi Waqqas, su Abu Talha, su Habba bin Munziri, suna da yawa dai.
Radiyallahu Karamallahu wajhahu. Radiyallahu anhu. Na'am.
Yan wanda suka dan musulunta haka.
A ji a gama ciki.
An ce su 40 ne.
Na'am.
Ya ai farko farko ne.
Na'am.
Saboda annabi Isra'i yana ɗan shekara 48.
Na'am.
Yayi kaga shekara 8 kenan da musulunci.
Na'am.
Yawwa. To saboda haka wannan ta sa ƙarshen misali an gane wayannan annabi ce to kun tambaya a siffata Baitul Maqdis.
Na'am.
Ban shiga cikin sa ba na shige shi.
Amma gashi Allah ya turo an ɗauko shi cak, gashi a gabana.
La ilaha La ilaha illallah.
Aliyu zo, sai bi Aliyu zo kusa da annabi. Kalla hannuna, Aliyu sai ya gani, ya ce, "Ya Rasulullah, gashi ai."
La ilaha illallah.
Ya Rasulullah, a yage musu, ya ce a'a.
Ayya.
Kai sufi ne.
Gaskiya ne.
Shi Aliyu sufi ne.
La ilaha illallah.
Ai ba magana ne. Eh. Ka gane ko? Annabi ya ce da su ga Baitul Maqdis yana da ƙofa guda uku. Ɗaya tana kallon gabas, ɗaya tana kallon yamma, ɗaya tana kallon kudu. Alƙiblar masallacin tana kallon inda rana take faɗuwa nan kenan. Shine Baitul Maqdis. Dama nan suke kallo. Sallar da ai nan ake kallo. Sai da annabi ya hijira kuma aka juya ta dawo nan.
Na'am.
Eh, an gane ai.
Karatu ga hujja.
Eh, to ka ji dalili.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Annabi ice ga tabarma nan guda uku. Ɗaya ta liman, ga ta tsakiya, ga waccan.
Na'am. Hai.
Idan an yi ruwa nan gun yana shigowa yana ɗan jiƙewa, sai a canja ta liman a bashi wannan a karɓi waccan. Ice ga kujera nan irin wacce Annabi Suleiman ya gina. Ice ga ta nan ta zaizaye har ma gara ta cinye, arlatun akalaha.
Na'am.
Arlatun gara kenan. Arlatun gara akalaha ta ci gefen kujeras.
Allah kare lafiya.
Ga ƙasa nan tana marmasowa a jiki. Ice ga kuma fitila nan a alkuki, ka san alkuki?
Allah kare lafiya.
Irin tagan nan mara ƙofa. Ai ta mutan daci. Shi ake sa a ci falfal sai a sa a ɗora. Duk wanda ya zo zai shige. An gane?
Na'am.
To, ike sifata musu. Ice daga baya yawa ice ga rufi nan na icen dabino aka yi. An gane? An sa ko bezar dabinon an rufa tun ba ce ɗaya biyu uku a tsakiya. Ga wata a tsaye kuma a tsakiyar masallaci.
La ilaha
Ya suka yi shiru. Ice kuma daga baya akwai ƙaton wato rami.
La ilaha illallah.
In an yi shara nan ake zubawa. An gane? Ice sannan bayan haka ga tukwane nan na ƙasa guda biyu. Ga butan nan ta duma guda huɗu ga suna aje.
La ilaha.
Ɗaya ma bakinta ya ɓalgace.
Na'am.
Annabi ke sufata.
Na'am.
Sai Abu Jahal ce, yaron nan ba ya ga gun.
Allah kare lafiya.
To ga sai dai Ali kuma a tsaye.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan? Sai Ali ce na ji ka. Abubakar Sadiku ce sadaka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kayi gaskiya.
Shi kenan.
Sai da na Usman ita so.
Na'am.
Sadaqata ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka rinka jaddada imaninsu. Suna faɗuwa suna runguma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen wajen gabaki ɗaya sai aka ruɗe.
La ilaha illallah.
Abubakar ce kalmar shahada za ku yi, a gaya mana, ce Rasul a gaya musu. Ashadu, suka ce ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
La ilaha. Sallallahu alaihi wa rasuluhu.
Haba malam, da annabi ijuya sai jama'an nan Abaja sai ku tsaya, mu ba mu gamsu ba. To wani gamsuwa?
La ilaha illallah.
Wani gamsuwa ne ba kai ba? Magana ta riga ta kare, an samu masu imani. To dan Allah idan wanda yake mushriki ne ina cewa bai yarda da abin annabi ba, to kai musulmi ya za? Wannan shine abun duba ai.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To yan uwa, muna magana akan falalar salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma nace zan yi wani ɗan tsinkayo.
Na'am.
Yanzu akwai magana da ake ta yi ta aure.
Gaskiya ne.
Mutane suna mai da sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce karajatu min nikahi min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi.
Na'am. Gaskiya ne.
Tun daga Adam in shiga wannan tsatso in koma wannan mahaifa.
Na'am.
Tsatso mahaifa, tsatso mahaifa, duk tsatsan da zai shiga sai an tsarkake shi, an tace da nuyan mala'iku.
La ilaha
Na rantse da Allah bai tashi ba shiga tsatsan da wani mutum ya taɓe wani mutum haka ba.
La ilaha illallah.
Duk tsatsan da zai shiga Allah ya tsarkake saboda kariya ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Har izuwa ya ce mahaifiyata da mahaifina suka haɗu suka haife ni.
Na'am. La ilaha illallah.
Kuma na gaya muku, a duniya tun daga Adam ake haihuwa.
Na'am.
Wallahi ba matar da ta tsuguna ta haifi ɗa irin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu ita. To wannan mata ba ta da martaba, ba ta da daraja.
Tana da martaba. Tana da daraja.
Annabi zai ceci kowa.
La ilaha
Allah ya ce in ba kai ba ibada, kaga annabi shine imani, shine musulunci, shine addini.
Annabi Muhammad.
Shine sallar, azumin, zakkan, haji. Da shi aka jona la ilaha illallah.
La ilaha Muhammadu Rasulullah.
A sunansa duk yana sama, aljanna duk katangun aljanna sunayensa ne.
Na'am.
Kowa arzikin annabi ke ci, amma wacce ta haife shi, kai wace irin ƙwaƙwalwa ce da ke?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
Allah baya zalunci ba.
Na'am.
Kuma ya ɗauki abin da ifi so babu shi a gunsa, a taskarsa ba irinsa.
La ilaha La ilaha Ina.
Sai ce ke aje mana shi, kuma ya saka ta a wuta. Kai baka da hankali.
Gaskiya ne.
Ai ko karatu ne izo malam ko sai na tsaya na tace shi.
Gaskiya ne. Allah ya ga
In ga to a'a, idan haka ne ya ayoyi suna wa makon namu azumi na hatta na ba'asa rasula.
Na ba
Qur'ani ne ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ba za mu azabtar da wata al'umma ba sai mun turo da annabin da za a turo ma a daka a daka. Allah ya ce ya haƙuri koma ba su fahimce ni ba da kai.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Haka ba ke ba.
La ilaha
Annaba nawa aka kashe a Qur'ani? Duk Allah yana faɗa kuna kashin annaba ba tare da haƙi ba.
La ilaha
Ba ka ba ne? Annabi Nuhu so 40 ana sumar da shi. Wallahi sai an kwankwatsa kansa ba. A ɗaure kafarsa a ce kai maza bala ku kai shara ku jefar da shi. Sai an ja shi. Asuba tana yi Allah ya ce Jibril je ka taɓa shi tashi koma musu.
La ilaha illallah.
Lokacin mutuwarsa bai ba. Sun kashe shi amma lokacin mutuwar bai ba.
La ilaha
Allah ya ce ya koma. Ka duba fa shekara 1000 Qur'ani ce ba 50.
Na'am.
Su kai man lilis da ƙyar isa mutum 83.
illallah.
To malam, Allah gafarta malam, Allah ya ɗauko kyauta ta annabi Muhammadu ya baka zai magana ta kama zuciya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa samun annabin da yake wasalar da mutane zuwa ga Allah ba kamar manzo Allah.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Duk rashin ganewa ka sai ka gane. Ya sada ka da Allah cikin ƙanƙanin lokaci.
wasallam.
Manzon Allah.
Duk na faɗa muku annabawan baya sai suke cewa da mutanen annabawan baya mutanen sai su ce mun ku taimake mu mun yarda da Allah amma me wakilinsa ku ba mu ɗan itace mu aje.
Na'am. Na'am.
Wallahi ka suke cewa ko ɗan dutse mu rin gan shi a ran mun yarda da Allah amma wannan ne mu ba ma son bauta iska.
To.
Muku annabi na sai ce anta Abdullah ka annaka tarahu fa in lam takun tara fa innahu.
Eh mana. Ya.
Sai muka karɓa ya ce in kun zo bauta da kaka Allahu akbar ka kaga Allah.
Shi kenan.
In kai baya ganin ka baka ganin sa to ka kuddi shi na ganin ka.
Gaskiya ne.
Ba mu karɓa ba da kaka Allah sai kaga Allah kawai sai ka shikenan mu mun tafi.
Mun karɓa. Shi kenan.
To kaga haka ake su wallahi wannan bai to ai shi fasihul lisani ne.
Gaskiya ne.
Mun gode.
Shi na ga ma in yi magana sai ta in ka ga baka kama magana sa ko to baka da rabo.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka to duk waɗannan da yake abun duk ba rashin rabon ba ne. Ai rashin rabo ne.
Gaskiya ne.
Ba da rashin rabo yaya ka samu annabi Allah gafarta malam.
La ilaha
Eh
ilaha.
Na'am.
to yanzu mutane suna ta wasa sai mutum kawai ije ya ɗauko wani hukunci da hukuncin ma wannan maka ne an daina yin sa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Duk ayan maka ba ta shafa ayan Madina.
Na'am.
Duk ayan Madina tana iya shafa ayan maka. Hadisi na maka baya shafa hadisin Madina.
Na'am.
Hadisin Madina ina shafe hadisin maka.
Na'am.
La ta ka Na'am.
Haka yake a rubuce wannan. Duk malaman sun sani amma saboda kin Allah sai a ɗauko wancan karatun na can
Na'am.
La ilaha.
sai a zo ya amfani da shi a Madina. A yanzu ba amma kawai sai a zo a shigo ma da wani karatu kawai ka ji wani iri.
La ilaha illallah.
Auren nan na faɗa Allah shi ya ɗaura aure akan bayinsa tsakanin Hawwa'a da Adam.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Duk mun ji yanda Allah ya yi.
Na'am.
To kalli fa yanda Allah ya yi. Da aka rasa kuɗin da za a gun Adam sai Allah ya ce isalati ga habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne sadakin da aka biya Allah har duniya ta gama yayi ba za a samu sadaki irin sadakin da Adam ya biya Allah ba.
La ilaha illallah. La ilaha.
Sai ran alkiyama Allah ya ce Adam me ka ba mu sadaki? Yace salati ga masoyinka. Yace ai shi na fi so.
La ilaha illallah.
Duk sadakin da za a ka gaban Allah bai kai na manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi annabin ya yi aure, an ɗaura ma aure, ya ɗaura ‘ya'yansa, ya
La ilaha. Na'am. Na'am.
Na'am.
ɗaura na sabai, shi ma ya wakilci an wakilci shi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Na gaya muku sarki Najashi bai musulunta ba ya ɗaura auren annabi.
Na'am.
Sarki Najashi fa na Habasha, na Habasha.
Na'am. La ilaha illallah.
Ya Abu Sufyan ta je can da mijinta ya ridda sai ya tura annabi ce to yarinyar nan ya babba ce ka sani.
Hmm.
Mahaifinta Ramlatu ce yar Abu Sufyan.
Na'am.
Mahaifinta babba ne.
Hmm.
Kuma ta shiga addininka. Mijinta izo na iri ta kibinsa. Amma ya kake ganin za sai annabi ce duk yanda kaga za a yi.
Hmm.
Sai ce to a shawara dai ta zama abunka. Sai ce to zan aure ta, ya ce zan ɗaura aurenka da ita.
La ilaha illallah.
Najashi me yasa Allah ya mata goma shi?
Na'am.
Da ya mutu sallar gaiba aka yi masa.
Gaskiya ne.
La ilaha.
Billahi allazi ina Habasha Allah ya turo su Jibrilu a je a ɗaga ya sama annabi yana daji ina yaƙi Allah ya ce a tsaye da yaƙin ayi masa sallah.
La ilaha illallah.
Saboda ai ba kai wa annabi abu Allah ya ƙyale ka.
Gaskiya ne.
Kai wa annabi shi ya biya sadakin auren manzo Allah. Shi ya ba da walimar da aka yi annabi Najashi ne yayi.
Sallallahu alaihi Na'am.
Allah ya ba wannan abun haka?
Ina.
Ai ba za a bar shi a kafiri ba.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ba gashi ba mata goma shi izo i musulunta. Wallahi yana can mala'iku suka ɗaga shi haka.
La ilaha illallah.
Annabi ya miƙe ya ce da sahabbai ga Najashi can za mu yi masalla sallah gaiba. Yana can aka yi masalla a nan. Ka duba ba dai Habasha da Madina. Kaga ai tafi kusa tsakanin Makka da Habasha. To da Madina da Habasha kalli. Tafiyas.
Da nisa.
Aka ɗaga gawarsa. Annabi kawai ya kabbara. Sahabbai ga su ga mala'iku, da mala'iku aka yi masallas.
La ilaha illallah.
Sahabbai suka tambaya, ya ce to Allah ne ya ce ai masa. Kuma ya musulunta, an bashi addini. Sai ga Jibrilu. Allah ya ce ko ba kai mako ba ka ce abin da ya ma ka gode, Allah ya ce mun gode sai mun man rahama.
La ilaha illallah.
Ba wannan zai maka ta goma shi, Allah ya ce ba mu rama ba. Mu ne fa mai komai. Allah ya ce komai namu ne, ya ce kuma naka ne.
La ilaha illallah.
Allah ya nuna annabi ya ce komai nasa ne. Kai kuma kana nan kana ta kai tunda ka ji musulmi ya ce ai tunda ka aiki ya gama, a'udhu billahi.
Mun gode. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Haka suke faɗa ba.
Allah ya tsare.
Sai kana hawa midiya malam ka ga wai mutum ne fa zai sa littafi. Ya so nake ce masu faɗi littafin in ji wani iri ne. Ah, to ka sa littafi a gaba kana karatu malam kana barna.
La ilaha illallah.
An ji annabin littafi ya kawo.
Na'am.
Amma littafin ya ce sai da shi za a yi tafiyar.
Dole.
In ka ɗauke yanzu fa na ce ma shine imani, shine musulunci, shine addini, kuma shi ya fi ma sallar da na gaya ma.
Na'am. Na'am. Manzon Allah.
Na ce shine sallah, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji. Shi kuma jonin la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To akwai abin da ya fi wannan?
La ilaha illallah.
To haka fito ka ce wai ai ya ai tun da ya kawo ka ji fa.
La
Kamar ba musulmi ba? Ba shi din ai da ran da zai Fatima Allah ce dole ka gaya masa. Ko ya zo nan goma da shi za mu yi tafiya a duniya.
Dole.
Ba da shi ake tafiya ba yanzu yau Fati ka ƙi ambatarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Zai yiwu
Ina.
abin da ake so mutum ya rinka fahimta ma ai.
Gaskiya ne.
A ce duk abin da zan sayar da shi ya zan wasa da wannan abu.
Dole. La ilaha illallah.
Allah ya tsare mu.
Amin.
An gane ko?
Na'am.
To abin da yasa zan shigo da bayanin salati miki.
Na'am.
Amma na ji maganganu ne ci barkatai kuma bai kamata ba.
Wallahi tallahi. A warware mana shi.
Mutane bai kamata su rinka wasa da sunnar Manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi, an gane ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba shi girman da an kasa gano shi.
Na'am.
Ya ba shi darajar da an kasa gano ta.
La ilaha illallah.
Ya ba shi hasken da an kasa gano shi. Ya ba shi amincin da an kasa gano shi. Ya ba shi ni'imar da an kasa gano shi.
La ilaha
Ya ce kai ne rahamata a nan duniya, kai ne rahamata a lahira.
illallah.
Allah ya ce saboda li ajalika, saboda kai zan tashi alkiyama.
La ilaha illallah.
Duk wanda zai zo gun a ranar Allah ya ce ba zai zo min da aikin da ni Allah zan ƙar da shi ba. Wallahi duk aikin da zaka yi Allah ba zai ƙar da shi ba. Dama ya ce a nan duniya wa man jahada
Fa inna ma yajahidu li nafsihi.
wallahu inna la laganiyun.
Anil alamin.
Haka ya ce wa man jahada fa inna ma yajahidu nafsi inna la laganiyun anil alamina. Wanda duk ya ƙoƙari Allah ya ce ku je kanku kaiwa.
Karatu kan hujja. Gaskiya.
Ni mawadaci ne ga barin alamina, alamina kaf halitta sunanta alamina. To me zaka zo gun Allah da shi? To ka gani? To kuma ka rinka jefa kanka a cikin rikici, kana ji kana kallo, ka karanci Qur'anin na karanta. Ka duba shi na dan duba, ta ɗauro maka da ce ni gwajau gwajau ne.
La ilaha
Haka ne ai, ka gani? Wallahi kuwa ai ba a san haka. To auren nan
Ka tafi.
lokaci ya ƙure ai bayanin a kansa.
Na'am.
Amma gobe zan yi bayani, amma zan tsakuro wani abu daga ciki.
Na'am.
Abin da zan tsakuro a nan shine sadaki da ake maganarsa.
Gaskiya ne.
Sadakin nan da ake maganarsa, kamata ya malamai su haɗu.
Gaskiya ne.
Su ce wai a zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai sadakin nan nawa ne?
Gaskiya ne.
Yanzu kun zo kun ɗora mana 170,000, wai gaya ma?
La ilaha illallah.
Ka bi san ranka, ka karanta mun duba mun gani.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Sai ka zo ka rikita aure.
Gaskiya ne.
To wannan abun da aka yi fa akwai wannan wallahi gaban su faɗuwa yake.
Gaskiya ne.
To ka an ce kai kuɗin aure. Kuɗin auren nan ba shi a musulunci.
La ilaha illallah.
Ba su magana a kansa ba. Ka fahimce ne ɗaya.
La.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba wani malami da ya sai ce akwai kuɗin aure a musulunci, babu shi.
La ilaha illallah Muhammad.
To kun ki ku magana sai ku fito ku ce to a wannan kuɗin auren da ake ma Allah bai ce ba, annabi bai ce ba.
La ilaha illallah.
Kenan magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To ba ku wannan magana ba ce ne ɗaya. Kuɗin zance, kuɗin gaisuwa uwa da uba ba shi a musulunci.
Na'am. La ilaha illallah.
Waye ce ai?
La ilaha.
Wanda zai ce ai murunguma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Manzon Allah.
Shi kadai zai faɗa. Allah ce duk koyin da za ku yi ga annabi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku je gunsa. Me yasa nace shi ya tsara Allah addini?
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka motsa na addini annabi ne yake tsara shi.
La ilaha illallah.
In Allah ya ce waqimu salata, ku tsaye da sallah sai ba ku iyana.
Hmm.
Dokokin sai a jegun annabi.
Sallallahu
Sallah a raka'a biyu ta asuba, ice azahur huɗu, la'asar huɗu, Qur'anin bai kata ba. Shi ya tsara ta ice huɗu za a yi. Azahar la'asar ma ai huɗu, magariba ai uku, isha ai huɗu.
Kai.
Yazo ya zuba na fulfuli zan ka ta gab da ba su a Qur'ani.
Kalikin sallah.
To kai wannan yanzu ya zaka yi da shi?
La ilaha illallah.
Har ma to kai in baka da hankali. Eh, Allah ga wata wala. Allah ya ce duk koyin da za ku yi gashi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ba Allah ya ce. Kuma in annabi ya hukunci Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu.
La ilaha illallah. Shikenan. Taslima.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Mun gode.
Billahi allazi ya ma hukunci da sakan kaji bai ma ba.
La ilaha illallah.
Da sakan kaji bai ma ba. Kun bata da Allah, kun bata da la ilaha illallah.
Muhammad.
Waye la ilaha illallah ne?
Na'am.
Allah ne. Allah shine la ilaha illallah. To in kun bata da Allah ko bai lalace ba?
Na'am.
To abin da ba a so da musulmi ya samu kenan.
Na'am.
To wannan auren sadakin nan da ka ji ne magana, wata mace Ummu Sharik sunanta kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ta zo fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya nabi Allah, ya nabi rahmati, sai haka ki matsa mata gani. Na baka kaina ka aura.
La ilaha illallah.
Annabi ya haka, yi haka, yi kuma haka, yi haka.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai suka fahimci annabi ta bashi kanta amma ba zai aure ta ba. Sai wani sabai ce ya Rasulullahi in ba a so
Kara lafiya.
ina buƙata.
La ilaha illallah.
Dan sai annabi ce yawwa alhamdulillah. To ai ba kyau mutum ya ce ina son ka kace ba ka son sa, musamman kuma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga gida ta to ta ce ita wallahi duk duniya ba ni take so sai annabi, kuma gunsa zan je in ko bai auren ba to ban mijin aure.
La ilaha
Ta zo cikin sabai ta ce tana son sa. Za ta ce ma na ɗau kaina na baka kyauta. Zai ce ba santa.
Ina.
Annabi ne, ta karimi ne, akwai karamci.
La ilaha.
Can sai annabi ce to kana da wani abu ne na sadaki? Ce wallahi rasulullahi babu. Sai ce a'a ba babu zaka ce ba, je ka ka dan kukkullo ko zobe na ƙarfe, zobe na hadidi, hadidi ƙarfe, ba na dinariya ba, zoben dinariya ya ce ba, ba na demon ice ba, ba na gwal ice ba, ba na lu'ulu'i faɗa ba.
La ilaha Na'am. La ilaha.
Tunda to ai mun duba, kai ka je ka gani, ni ma na gani.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ko da kafi ni karatu, zan faɗa abin da na gani a rubuce. Yawwa. To kuma ita gaskiya an ce wa qul haqqa wa in kana murra.
Na'am.
Ka faɗi gaskiya ko murce, mur ka taɓa shan mur?
Na'am.
Ɗaci ne da shi.
La ilaha.
Eh, suna sai da shi.
Na'am.
Eh, da ba tun zamanin annabi akwai mur.
Na'am.
Ɗaci ne da shi.
Na'am.
To annabi ce ka faɗi gaskiya, sai musu misali da mur.
Na'am.
Yace ko mur ne.
Na'am.
Yace wa qul haqqa walau ala nafsik. Ka faɗi gaskiya ko akan ka take.
Na'am.
Ka gani? Wannan mutum ije ikewaya ikewaya babu zoben ƙarfe.
Na'am.
Shi ko ba zai bara ba.
To.
Idan ya zauna annabi ce ya kai wallahi rasulullahi ba a samo zoben ba. Je ka samo kwanan alkama ɗaya. Kana so kana so da abu ce ba a auren ba kwara ai. Ka ji fa?
Na'am.
Kai yanzu ka shigo da wani abu kun yanke wani kuɗi 160,000 ne ko 70.
Kara lafiya.
Kai katsalan nan ga annabi Muhammadu mu ba mu ga haka ba.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Kaga wannan ba zai ba.
La ilaha.
Saboda Allah in kai kana da kuɗi to wancan yana da shi.
Ina.
Kuma annabi ya ce auren da ya fi albarka ifi daraja a gun Allah wanda ya fi ƙanƙanta sadaki.
Gaskiya ne.
Buhari Muslim sun rawaito wannan hadisi.
Na'am.
Duk kuma sun gani.
Mun gode.
Kuma sai ai shiru kawai shikenan.
La ilaha illallah.
Ai ta gara mutane.
La ilaha illallah.
Wallahi Allah.
Kara lafiya.
Saboda haka wannan saƙo ne annabi ya ce ballik anni walau aya. Ku isar da saƙo na ko aya ɗaya ce.
Na'am.
To ga saƙo daga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Masu cewa sadaki sai ya kai 100,000 da 70,000 ko da 80 ba haka ba ne.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba haka ba ne.
Mun gode.
In kuma na faɗi yanzu abin da zan faɗa kai ma ka fito ka ce kaza ne.
Wane mutum?
Annabi ya ce auren da ya fi daɗi ya fi girma da martaba a gun Allah wanda ya fi ƙanƙantar sadaki.
La ilaha illallah.
Wannan mutum ije da ba alkama kwano ɗaya. Ka ji maganan nan fa.
La ilaha illallah.
Annabi sai ya ce kaga aka daɗe zai tafi sai annabi ce ya ka zo kana so ya ce ina so ya rasulullah amma ba kuɗi. Sai wani ce to wannan mayafin ka bata ma na jikinsa.
To. Na'am.
Sai annabi ce ah in ya zama sadaki ba zai amfani da shi ba.
La ilaha.
Haƙƙinta ne nata ne. Idan ya bata da me zai rufa?
La ilaha.
In ta rufa, in kuma shi ya rufa, da me za ta rufa? Kuma nata ne. Shi kuma sadaki yarinya ake dankawa.
Na'am.
Ruwanta ne ta cire iyayenta, in ku cika ku siya mun butoci.
Na'am. Gaskiya ne.
To haka ne ai, amma dai haƙinta ne dai Allah ya ce a bata. Haƙi shi sadaki haƙin Allah ne. Ko ƴarka ce kace na ba da kyauta, ce ka sadaki.
Na'am.
Sai ka biya, sai a bata, sai ta ce baba ungo.
Na'am.
Ita kuma za ta iya cewa ban 10,000 na yafe ma. Ita ƴar kuma yayi.
La ilaha illallah. Na'am.
An ce 100,000 da kaza, sai ta ce a'a, haƙina ne, ban 10,000 kawai.
La ilaha illallah.
Haka annabi ya ce.
La ilaha illallah.
Duk abin da ta ce magana ta ƙare.
Ya karatu ga hujja.
To an ka zo ba ka gaya mana abubuwan da annabi ya faɗa, to sai mu ga a to ya zami.
La ilaha illallah.
Ko da haka kun yarinya ku yi sulhu.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? Ki ce ke kin yafa haƙƙinki a gona, in ba haka ba auren mu da ke.
Allah ƙara
Ko da yake ai ban gama karatun ba ma. Wai ma in ma aka matsa.
Na'am.
An gane? Wannan mutum sai i daɗe kawai sai ya tashi i juya ransa a ɓaci, annabi ce ya ka zo.
La ilaha illallah.
Kina so? Ta ce ina so ya Rasulallah. Kana so? Ce ina so ya Rasulallah.
Sallallahu.
To gashi baka da kuɗi. Ka iya wani abu a Qur'ani? Sai ce wallahi na iya Bakara da mai binta Ali Imrana. Sai ya ce a'a, karanta mata aya 20.
La ilaha illallah.
Ni annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ta iya aya 20 na mallaka ma ita halak malak.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
To a ce ma wannan khususiyarsa ce.
La ilaha illallah.
Amma ya nemi ai zobe.
Ta.
Shari'a ne wannan.
Gaskiya ne.
Kwanan alkama shari'a ce.
La ilaha illallah. Gaskiya ne shiru.
To mayafi a bashi ma.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
To ya zaka yi da wannan karatu?
An
An gane?
Na'am. Ya ga bincike.
To dan Allah dan annabi.
La ilaha.
Annabi ya biya sadakin matansa dirhami 500.
La ilaha.
Naira 500.
La ilaha.
Naira 500. Da shi za a sufata. To kamar kwandala kwandala lokacin ce ba dinariya ba ce. In ka ba da dinariya ɗaya dirhami 40 za a baka. Aka ce 20. To kalli kamar zai ka naira 1000 ka bayar. A baka canji yan silai 50 50.
La ilaha.
Naira 50 50.
Na'am.
In ka ba da 1000 ba 50 za a baka ba?
Na'am. Gaskiya ne.
Ko ba 50 ba ne?
Na'am.
50 ne.
50 ne shi.
Guda a'a 2,500.
Na'am.
Guda 50.
Na'am.
Yan naira 50 50.
Na'am.
2,500.
Na'am.
To ka ji fa. To yanzu idan ma kaurara za ku yi, sai a ce sadakin nan a zauna kai ya kasa rubu'in dinari. A da wannan malaman fikihu ne suka kawo. Kai ya kasa rubu'in dinari. An gane?
Na'am.
Ba hadisi ne annabi ya ce dole sai an raba dinariya huɗu an ba da ɗaya ba.
Na'am. Na'am shi.
To idan aka samu an ci karo da hadisi da magana kowa a duniya, ajiye ta ake.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
To ai shi wannan su shi zo da addini.
Gaskiya ne.
Shi zo da addinin.
La ilaha illallah.
Ya za ka yi? Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Wata mace ta shigo, wata mace ce, tsaya ka ji kisarta a gurguje.
La
Kawai mace ce ‘yar kasuwa.
Na'am.
Kwana biyu ba ta yi aure ba. Sai wani mutum kawai dab da asuba sai ya faɗa gidanta, ɓarawo ne.
La ilaha
Ije ileƙa nan ileƙa nan, sai ya ji gidan tsit, ba ta da miji, bazawara ce. Da ya leƙa wani ɗaki sai ya ga wata tukunya an rufe ta. Da i buɗa sai ya ga kaji guda biyu dafaffu lugub suna ƙanshi.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai ce rannan ko na je gun annabin ne yana wa'azi ya ce in ka ci irin wannan abun ka ci haramun sai ka biya gun Allah. Sai mai irfe. Sai leƙa ɗaya ɗakin, yana leƙa mai gani sai ga wata jaka, yana buɗa sai ga dinariyoyi cikus. Ya ce to ya ce ma ka ɗauki kamar wannan, ya ce sai an yanke maka hannu. Ko ba a yanke ma a nan ba a lahira sai an yanke ma, an dai ka raba mai kuɗin nan da kuɗinsa. Ka fahimci wannan? Sai ya bari ya leƙa ɗakin sai ga cewa zama.
La ilaha illallah.
Sai ya cire kayansa ya je sai da ya hau tsakiyarta da tsakiya.
La ilaha illallah.
Sai ce kai ban ci wancan naman ba, ban ɗau kuɗin nan ba, kuma in yi abin da sai an mun bulala 100, na ji na cewa duk wanne wannan sai an mun bulala 100.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na.
Kai kawai sai ya miƙe, yana miƙewa ya ɗan dunguri kwano sai ta barka
Ƙara lafiya.
sai gudu.
Subhanallah.
Annabi ya tada sallah ina zuwa kawai sai faɗa Allahu akbar. Wallahi bai da alwala. Ba alwala ne. Ka ji wata irin sallah. Ta zo bakin gun tana tsuma. Can ana idan sallah. Ina manzan Allah ɗaya ce gani.
Ta ce ya Rasulallah, barayi suna yawan tsallaka min gidana, yanzu ma wani barawo na biyu a guje, ko canye ko canye ban sani ga barawo a zaune. An yi sallah da shi. Ya yi zuru. Ta ce to a nema min miji. Annabi sai ce to za ki aura? Ta ce zan aura ya Rasul, ai kwara in mijin. Sai ce jama'a kulle ta aka akwai mai so, aka yi shiru. Sai ɓarawo na ce ya Rasulallah muna so. Dan duk abin da Allah ya ce kar kai, in ka haƙura sai Allah ka ba shi a nitsa tsarkake. Sai ya ce ya yi miki? Ta ce duk wanda ka banya ya yi. Sai annabi ya haka da idansa. Sai sabai wannan ya aji, wannan ya aji, wannan ya aji. Sai aka samu dirhami 100. Kaga bai kai yawan dirhamin da annabi ya auren da shi ba, 500. Saboda ai wani ya fi wani. Ba haka ba ne? To kawai sai annabi ce to ga sadakinki, shi kuma gashi, ki je zai zo. Annabi ya haɗa mutane ce to sai a je a kai shi. Ya ce kai kuma ka riƙe amanarta, cinta da shanta ka yi ƙoƙari, sutura ko yaya ka yi, ɗan gun da za ta zauna tana da shi, in kuma ta ce naka za ta zo shi kenan. A kiyaye doka Allah, kuma kana zuwa nan a rinka koya mata yadda Allah yake so a ibada. Shi yasa duk wanda zai aure sai an gaya ma wannan. Kawai aka tafi da shi ƙofar gida. Ana zuwa kai sallama ta fito. To ya zo annabi ne ya ce a kai, ta ce to madalla, akshi ina gaida annabi na ji daɗi. A rana aka yi abin, a rana ta tare. Aka shiga da ya ciki, ta ja ƙofa ta rufe, ta ce na kai ma ruwa je kai wanka. Ya je wanka i dawo, i tsantsana jikinsa, i zauna daga sai dogon riga. Ka san abin da ya fara ci? Kazan nan. Allah wallahi ya bata a haram ga ta a halal. Aka kwaye kaza malam. Yana ci na ce da wallahi. Da a sace zan ci ta. Yau ga ta a halal. To akwai abin da muka ji tsoron Allah. Ya kama ita inda baka zo. Wa yarzuqu min haisu. Haka Allah ya ce zan ba azurta ta inda baka sani ba, ni Allah ta nan zan baka abu. Kai dai ka ci gaba. Bayan ta ci an ci wannan kuma sannan izo isame ta a nitse ya aure da ita. Ya aikata sunna ta annabi. Ya jima'i da ita. Bayan ya gama ta kai ma ruwa iwanka ta ce me sana'a kai ce ai an daina sana'an nan. To ya ce mata barawo ne shi. Ai ta san ba zai ba. Ce ai wannan an daina. Nan sana'a an daina yin ta. Ta ce to dama kuɗi ne ya ɗauko dinariyon nan da ya buɗa ya gansu ya bari. Yau ga su halak da Allah halatta masu. To in ka ji tsoron Allah kai ma biyayya ka kyautata biyayya sai Allah ya baka ba a nitse. Duniya ƙararriya ce ka tafi a nitse. Aka ce gashi ta ce me za ka yi? Ice to me yake gani? Ta ce ka rinka siyo ko raƙuma ko shanu kana siyarwa muna raba riba kuma nan za ka zauna ga waje na. Sai ce to mun gode. Ya ɗauko ya zafuwa da annabi Muhammadu. Ya Rasulullah ga abin da aka yi ga ta ce ice to masha Allah. To da me kake? Sai ce ya Rasulullah ai ba ka a tona. Annabi ya karɓa ya ma addu'a. An gane? Wallahi tallahi shikenan. Ya zama cikakken mutum. Batun sata babu. Komai ya zama cikakke. Da an gan shi ya zo fada sai ya ce ikon Allah, ce ikon Allah. Ya ba ce dare ɗaya akan yi bature. To shi isa ƴan uwa mu al'umma annabi Muhammadu an mana ta goma shi iri yanzu wancan fa an canja al'adarsa ya koma mutumin kirki. Ba tsoron Allah ji ba? Inda ya abin zai faru? Zai faru ba. To kullum haka ake so da mutum. Gashi lokaci yayi kuma na so in magana akan sadakin sosai dan ban yi ba tukun. To amma tunda lokaci yayi gobe in Allah ya kai mu sai in ɗauko tsarin aure na musulunci. Ka ji kuma ya ake yanzu auren. Ka ji kaca kaca Allah ka tsare mu. Wallahi Allah ka tsare ba kowa za mu soka ba amma ba za mu ce ga gyara. Mutum ya gaza yayi shi kenan. Yawwa mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.